Idan aka waiwayi tarihin sabon shugaban ƙasar ta Nijar, General Brigade Tchiani Abdurrahman, za a lura cewa an haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1964 a garin Tukunus da ke cikin gundumar Filingué, jihar Tilaberi. Ya yi makarantar boko ta firamare a Tukunus ɗin, makarantar Secondary College a Filingué, kafin daga bisani ya zo ya yi Lycée Issa Korombe da Lycée Kasai a birnin Yamai, inda ya samu takardar shaida baccalaureate Serie A a shekara ta 1984. Daga nan ne ya shiga aikin soja, inda sannu a hankali ya riƙa samun ɗaukaka da ƙarin galoli. Daga soldat de deuxième classe a shekara ta 1985 ya zama caporal a shekara ta 1986, sous-lieutenant a shekara ta 1991, lieutenant a shekara ta 1993, capitaine a shekara ta 1997, commandant a shekara ta 2002, lieutenant colonel a shekara ta 2007, colonel a shekara ta 2012, sannan ya zama general de brigade a ranar 11 ga watan Janairu na shekara ta 2018. A tsawon aikinsa na soja, Janar Tchiani Abdurrahman ya riƙe mukamai da dama. Ta haka ne ya yi zaman horon sojoji daga shekara ta 1985 zuwa 1986 a rundunar horon sojoji sai Tondibiya da kuma rundunar horon sojoji ta Agadas daga shekara ta 1992 zuwa 1994. Daga nan ne aka kai shi rundunar sojoji ta Ngurti da ke cikin jihar Diffa a shekara ta 1994, inda aka ba shi shugabancin wani sashe na rundunar. Ya kuma riƙe mukamin mataimakin kwamandan rundunar ta Ngurti a shekara ta 1995 da kuma mataimakin rundunar sojoji ta Gigimi a shekara ta 1996. Daga nan ne aka naɗa shi kwamandan rundunar sojojin ta Gigimi a shekara ta 1997, kwamandan rundunar sojojin Dirku a shekara ta 2002, babban kwamandan rundunar sojoji ta Damagaram Zandayar a shekara ta 2003, kafin kuma ya riƙe mukamin babban kwamandan rundunar sojojin Agadas a shekara ta 2006. Daga nan ne aka maido Tchiani Abdurrahman aiki a ofishin babban kwamandan rundunar sojan Nijar, État-Major, inda ya riƙe mukamai daban-daban daga shekara ta 2007 zuwa 2009. Bayan haka ne aka naɗa shi kwamandan yankin tsaro na uku Zandayar a shekara ta 2010, inda daga can ne aka ɗauko shi aka naɗa shi babban kwamandan rundunar tsaron lafiyar shugaban ƙasa, Garde Présidentielle, a shekara ta 2011, mukamin da ya riƙe har ya zuwa wannan shekara ta 2023. Goguwa da ƙwarewar da Tchiani Abdurrahman ya yi ta fannin aikin soja ta ba shi damar yin aiki da sunan ƙungiyar CEDEAO da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Demokradiyyar Congo, kafin daga bisani ya riƙe mukamin babban kwamandan rundunar haɗin gwiwa Joint Task da ke Bagga a Nigeria da kuma babban hafsan sojan Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Darfur, ƙasar Sudan. A tsawon waɗannan ayyukan da ya yi a ƙasar Nijar da ƙasashen waje, Tchiani Abdurrahman ya samu lambobin yabo da dama. Kuma tun daga ranar Laraba 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, General de Brigade Tchiani Abdurrahman shine shugaban Majalisar Koli ta Soja mai gurin kare mutuncin ƙasar Nijar, CNSP, bugu da ƙari shugaban ƙasa. Yana da aure da 'ya'ya biyar.
A gaida Baro Arzika, inda a ranar jiya ne wato sabon shugaba na wannan kasa tamu ta Niger, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, kuma shugaban wato Majalisar Koli ta Tsaron Kasa wato CNSP, ya gudanar da sako zuwa ga 'yan kasa kan muhimman dalilan da ya sa ya hambarar da mulkin da ya shuɗe. Baro Arzika ya fassara muna wato wannan jawabinsa a harshen Hausa.
A cikin wannan jawabin nasa, shugaban Majalisar Koli ta Sojojin CNSP, Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, ya tabbatar da cewa a ranar Laraba 26 ga wannan watan na Yuli, sojojin ƙasar nan tamu ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Majalisar Koli ta Sojoji mai burin kare mutuncin ƙasa CNSP sun kawar da mulkin jamhuriya ta bakwai. Majalisar Koli ta Sojojin CNSP ta ɗau wannan matakin ne domin karewa da kuɓutar da ƙasarmu daga taɓarɓarewar harkokin tsaro, ganin yadda hukumomin jamhuriya ta bakwai suka kasa ɗaukar ƙwararan matakan shawo kan matsala. Sannan a wani fanni kuma, hukumomin jamhuriya ta bakwai sun shahara wajen tabka taɓargaza iri-iri game da cin kuɗi da kuma dukiyar ƙasa. Da yake magana akan harkokin tsaron, shugaban Majalisar Koli ta Sojojin CNSP, Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, ya ce hukumomin jamhuriya ta bakwai sun shahara ne wajen karanta ma 'yan ƙasa abin da ba shi ba, da su da sauran aminansu 'yan siyasa na ciki da wajen ƙasa, alhali akwai hakikanin gaskiyar lamarin dangane da matsalar tsaro da sojoji da 'yan ƙasa da dama talakawa ke fuskanta kullum. Da dama daga cikinsu sun rasa rayukansu.
Wasu sun gudu sun bar gidaje da garuruwansu na ainihi, wasu kuma an wulakantar da su, an tozartar da su. Misalai masu ƙayatarwa da ke tabbatar da abin da nake faɗi, in ji Janar Abdurrahman Umaru Tchiani, su ne hare-haren da 'yan ta'adda abokan gaba suka kai a Bosso da Inates, Chinagodrar, Anzuru, Bakorat da wasu wurare da dama. Waɗannan misalan sun isa shaida na ɗora ayar tambayar cewa wai shi matakan da ake cewa an ɗauka domin kare 'yan ƙasa da dukiyoyinsu a Nijar sun kauyi tasiri wajen kare lafiyarmu da ta iyalanmu, garuruwanmu da ma ƙasarmu baki ɗaya? Dangance da haka, shi muna iya ci gaba da aiki da dubaru da hikimomin da hukumomin jamhuriya ta bakwai ke amfani da su da kuma sakamakon da suke samu? Daga namu ɓangare, mu Majalisar Koli ta Sojoji masu gurin kare mutuncin ƙasa CNSP, za mu iya cewa a'a, bai kyautu ba mu zura ido muna ci gaba da kallon abin takaici, saboda tsarin da aka yi na ba ƙasar Nijar kariya da tsaro bai ba da damar samar da tsaron ba, duk da irin gudunmuwar da 'yan Nijar da sauran abokan arziki suka ba da ta fannin tsaron. Ko kaɗan 'yan ƙasa ba su gamsu ba da sakamakon da aka samu ta fannin yaƙi da ta'addanci. Saboda haka ba za mu amince ba mu ci gaba da aiki da tsarin da hikimomin jamhuriya ta bakwai suka yi ta fannin tsaro, in dai ba son muke yi wataran mu wayi gari ba ƙasar tamu ta Nijar ta shafe kwata-kwata daga doron ƙasa. Waɗannan dalilai da hujjoji ne suka kai mu ga ɗaukar mataki, in ji Janar Tchiani, saboda a matsayinmu na shugabannin sojoji mun sha jan hankalin hukumomin kolin su san cewa matakan da suke ɗauka ta fannin tsaron ba matakai ba ne na gari da ka iya kare ƙasar mu. Janar Tchiani ya ce a cikin wannan yanayi na yaƙi da ta'addanci da muke ciki, ta ƙaƙa za a saki wasu ɗaruruwan 'yan ta'adda da dama ba tare da an bi ta hanyar shari'a ba, kuma ba tare da an samu wani babban tabbaci daga gare su ba? Ta ƙaƙa za a riƙa ɗaukar ɗaruruwan jami'an tsaro ta hanyar aiki da ra'ayin siyasa siyasanci kawai ba ta hanyar da tsarin aikin soja ya tanada ba? Ta ƙaƙa kai magabaci babban magabaci za ka ba da umarnin a sake 'yan bindigan da aka kama ɗauke da makaman yaƙi suna kai hare-hare bisa hujjar cewa wai aminanka ne? Ta ƙaƙa kai shugaban ƙasa a matsayinka na babban kwamandan rundunonin sojan ƙasa za ka buɗe baki ka shaida ma duniya cewa sojojin ƙasarka da ke filin daga suna yaƙi da ta'addanci wai ba su da kayan aiki da ƙwarewar da ke ga 'yan ta'adda? Ta ƙaƙa za a yi tsarin yaƙi da ta'addanci a Nijar ba tare da an haɗa gwiwa da ƙasashen Mali da Burkina Faso ba, ƙasashe biyu makwabta da dukkansu muka haɗa iyaka ta yankin Liptako da su, inda galibin 'yan ta'addan da muke gwagwarmaya da su suka yi kaka gida? Ga dukkan alamu tsarin da hukumomin jamhuriya ta bakwai suka yi shine na kafa wata ƙungiyar 'yan yaƙin sunkuru don amfanin kansu da kansu, in ji shugaban Majalisar Koli ta Sojojin CNSP mai gurin kare mutuncin ƙasa. A ci gaba da jawabin nasa da ya taɓo maganar tattalin arziki, shugaban Majalisar Kolin ta Soji CNSP Janar Abdurrahman Umaru Tchiani ya ce hukumomin da ya hambara sun nuna kasawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kyautata makomar ilimi da kiwon lafiyar al'umma da yaƙi da handama da babakere da dukiyar ƙasa, cin hanci da rashawa.